In Allah ya yarda, a wannan tutorial ɗin za mu ga wato yanda za a canza feji daga wannan fejin zuwa wannan fejin. To tun farko ya kamata mu sani cewa kafin mu canza daga wannan fejin zuwa wannan fejin, to dole ne mun yi creating ɗin another page. Let's say za mu haɗa feji guda uku. To already dama kun ga muna da wannan wato main activity ɗinmu kenan ko? To in muka tashi muna so mu ƙara fejika, za mu zo mu shiga, wato mu danna wannan drop down ɗin nan, drop down arrow ɗin nan. In muka danna shi, zai kawo mu nan wajejen. To nan kun ga wato main activity shi kaɗai gare mu, dama shi kuma da shi yake zuwa da kayi creating. To saboda haka za mu zo mu danna wato wannan sign na add ɗin nan. In muka danna shi, zai kawo mu nan wajejen. To a nan ne za mu zo mu sanya suna, mu sanya abubuwan da suka dace. Nan za mu ba shi suna, let's say muna iya cewa page one. Yawwa, za a yi amfani da small letters ne, ba a son capital letters, ba a son space, ba a son full stop ko wani special character, amma za a yi amfani da underscore. Sai mu zo nan status bar, ga ta nan wanda yake nuno caji da kuma yanayin network. In muna son shi mu sa shi, in ba mu son shi mu cire shi. Sai kuma toolbar, ga ta nan, ita kuma ita ce wadda ake rubuta sunan activity a jikinta. To in muna son ta sai mu sa ta, in ba mu son ta sai mu cire ta. Sai drawer wadda ake zarowa, in muna son ta ita ma sai mu sanya, in kuma ba mu so ita ma sai mu cire ta. Saboda haka yanzu bara mu cire ta. Page one. Sannan sai kuma fab, shi kuma irin wanda ake amfani da shi a WhatsApp. Ana amfani da shi ko irin a canza page, ko kuma ana so ya bada wani option ko wani dialog ya fito. In ana son shi a sa shi, in ba a son shi a bari. To in aka zo nan wajejen, to za a bar shi ne a activity, saboda page ne ake so a yi creating, za a bar shi activity. Nan kuma in aka zo sai a sanya shi about, wato screen orientation, sai a bar shi a gabaki ɗaya inda zai rinƙa yin rotating a ko'ina. Sai kuma nan aka zo sai a bar shi a unspecified, sai a bar shi a nan. To yanzu let's say mu sanya shi about, sai mu yi adding. To in kuka kula, kun ga gashi nan page ɗin da muka yi creating gashi nan ya zo, shine page one. Let's say mu ƙaro page guda ɗaya, sai mu ce mai page 2, shi ma mu maida shi both, sai mu danna add. To shi ma in kun kula gashi nan ya fito. To sai mu zo sai mu danna wannan page one ɗin nan, sai mu danna shi. Kun ga gashi nan ya shigo cikin page one ɗin. In kuka lura daga nan wajen gashi nan an rubuta mai page one XML. To a nan ne sai mu zo mu yi designing ɗin shi wannan fejin yanda muke son shi. Let's say mu sanya linear, sai mu zo let's say sai mu sanya text view, sai mu sanya image view. Nan muna iya sanya shi mu ce, let's say sai mu ce page one. Let's say mu ƙara mai girma, kai shi 20. Nan kuma mu sanya hoto, misali ga, let's say mu bar shi a haka, page one kenan. Sai mu zo nan page two, shi ma mu shige shi, shi ma muna iya sanya linear V, sai mu buɗa ta, mu maida ta match parent. Sai mu zo sai mu sanya text view, sai mu sanya image view. Let's say a nan gurin muna iya sanya shi mu ce page 2, page 2. Let's say bara mu maida shi capital letters. Yawwa, page 2. Nan kuma sai mu zo mu sanya hoton da muke so. Let's say mu canza wani, sai mu sanya. Kun ga mun sanya page 2. To yanzu kun ga mun gama da su ko? To sai mu zo mu ƙara danna nan setting drop down ɗin nan. In muka danna shi, Sai mu zo sai mu shiga cikin main ɗinmu, tunda ai daga shi ne za mu shiga sauran waɗannan fejikan. Sai mu zo shi ma sai mu designing ɗin shi. Let's say sai mu sanya mai button button. Wannan button ɗin sai mu ce mai shi ne muke so ya kai mu page 1. Therefore sai mu sanya mai suna page 1, wato muna so da mun danna shi ya kai mu fejin farko. Shi kuma na biyun nan, shi kuma let's say sai mu ce mun danna shi muna so ya kai mu page 2, sai mu rubuta page 2. To yanzu daga rubuta wannan abun ba shine wai zai sanya kawai da an danna ya tafi fejin ba. Kawai shi wannan ya zo ne a matsayin title, an rubuta, da ka gani ka san cewa in ka danna shi zai kai ka can. To amma aikin, to yanzu za a zo a yi aikin. Let's say mu selecting ɗin page 1, button 1 kenan ko? To sai mu zo sai mu danna nan inda aka sanya event. In muka danna shi zai kawo mu nan. To nan kun ga gashi nan on click, sai nan on touch, sai nan on long click. Nan on click shine idan aka danna shi, da an danna me zai yi. Nan kuma on touch, in aka shafa shi me zai yi. Nan kuma on long click, in an matse shi wannan button ɗin da muke magana, in an matse shi ko kuma aka danna shi me zai yi. To mu a yanzu za mu yi amfani da me? Za mu yi amfani da on click, saboda muna so ne da mun danna shi sai ya kai mu page 1. Therefore sai mu zo mu danna shi. Muka danna shi, shine zai kawo mu a cikin nan area. To nan ne ake coding ɗin. To therefore sai mu zo sai mu danna wannan block ɗin, sai mu zo mu shiga nan component. Gashi nan component, shi za mu danna. In muka danna shi, sai mu zo sai mu danna nan add component. In muka danna add component, shine za mu zo mu ɗauki wannan component ɗin na farko, wato intent. Shi intent gashi nan, shine aka ce intent is used to start new activity. Ana amfani da shi ne don a canza feji, saboda a Sketchware in dai ka ji an ce activity, to ana nufin page. Kaga kenan ana amfani da shi wajen a canza feji kenan. So therefore nan sai ka zo ka sanya sunan da kake so. Let's say muna iya cewa I intent kenan, sai mu danna add. Don kuka kula za ku ga blocks ɗin shi nan sun fito na intent ɗin, duk ga su nan sun fito. To nan za mu ɗauko blocks guda biyu. Wannan intent set screen, shi za mu ɗauko, sai mu matse shi, sai mu jawo shi, sai mu tabbatar ya yi wannan baƙin, wato kenan zai haɗu da wannan abun, sai mu sake shi. Sannan sai mu zo sai mu ɗauko wannan start activity, sai mu ɗauko shi, shi ma mu zo mu tabbatar mun haɗe shi da nan. To duk inda wannan drop down arrow ɗin nan yake, drop down arrow, to yana buƙatar mu ciccike shi. Therefore sai mu zo mu danna. Kun ga ga i, dama i muka bashi suna. Sai shi ma wannan kun ga i muka bashi suna. Therefore sai nan kuma set screen, screen ɗin da kake so ya kai ka. Kun ga muna so ya kawo mu nan page 1 ɗin nan, shi muke so a yi mu je ko? Therefore sai mu zo mu danna shi, sai mu danna select. Kun ga gashi nan ya kai mu me muna so ya kai mu page 1. To wannan ga translating ɗin abun nan da Java, ga wannan blocks ɗin, ga abin da yake nufi nan. To therefore sai mu fito, sai mu koma a button 2. Button 2 gashi nan. To sai mu danna shi ma, sai mu zo nan on click ɗin, sai mu danna on click, sai mu shige shi. Daga nan in mun shiga, sai shi ma mu zo mu shiga nan. To kasantuwar cewa duk a feji ɗaya ne, to ba sai mun ƙara shiga nan component ɗin nan ba, ba sai mun ƙara danna add component ba. Kawai za mu zo mu jawo, sai mu zo mu ɗauko blocks ɗin, gashi nan set screen, sai kuma mu ɗauko start activity, sai mu zo mu ciccike su. Gashi nan i nan kuma, tunda can page 1 muka sanya, nan kuma page 2 ne dama aka yi labeling ɗin shi, sai mu danna, shikenan sai mu fito. To daga nan da mun yi haka, sai mu yi saving ɗin shi. Da mun yi saving, sai mu zo mu yi running ɗin application ɗinmu, sai mu jira shi ya gama. To da ka yi haka, shine zai baka damar ka canza feji, tunda dama a main activity muke. To da sai ka aje buttons ɗinka, zaka iya sanya button yayi aiki ya canza feji daga wannan fejin zuwa wancan fejin. Zaka iya sanya hoto a matsayin wanda zai canza ma feji. Kuma sannan zaka iya amfani da me? Zaka iya amfani da text view shi ma Domin ya canza ma daga wannan fejin zuwa wancan fejin. Kawai dai abin da ake so shine in kai highlighting ɗin shi, wato ka danna shi, ya nuno ma properties toolbar ɗin nan, sai ka je ka danna event. In ka danna event, sai ka danna wajen wato on click. In ka danna on click, to shine zaka shiga cikin, zai kai ka wannan gurin da ake sanya blocks blocks ɗin. To in ya kai ka, shine zaka yi amfani, zaka danna component. In ka danna component, shine idan a fejin baka buɗe, baka ɗauko component ɗin na intent ba, to in baka ɗauko ba, shine zaka danna add. In ka danna add, shine zaka ɗauko shi. Da ka ɗauko shi, sai ka ɗauko blocks guda biyu waɗanda na nuna su, wato da intent set screen da kuma start activity. To da su ne ake amfani. In image ɗin ne, in ma wannan ne, in ma photo ne, in ma ko ma dai ko text ne, text view, ko ma dai menene, to da shi za ka yi amfani domin ka canza daga wannan fejin zuwa wancan fejin. Saboda haka ƴan uwa, sai ku danna mana subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Hausa Tutorial Point domin samun shirye-shirye namu masu matuƙar mahimmanci waɗanda za su taimake mu wajen haɓaka da kuma koyon abubuwa masu mahimmanci. Sannan kuma ga duk mai buƙatar neman bayani ko kuma wata faɗakarwa ko kuma wani gyara da yake gani ko kuma wani shawara da yake ganin ya kamata a ce an yi amfani da ita wajen gudanar da wannan tutorial ɗin, to yana iya tuntuɓar mu a lambar waya tamu kamar haka: 090 45 78 44 92. Kuma za ka iya amfani da wannan number domin yin chat da mu ta wato WhatsApp. Sai mun ji ku. Therefore sai mu installing ɗin shi.